من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، يا أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai, wanda ya kaddara haɗuwanmu a yau yammaci na Alhamis, wanda na ga shi ne 29 ga watan Jumadal Ula, wato rana na ƙarshe kenan a wannan wata. Idan Allah ya sa wata ya bayyana an gan shi yau, wata na biyar, wanda yake shekara 1447, da ya dace da 20 daidai da watan 11 shekara 2025 miladiya. Mun haɗu ne don ci gaba karatunmu a wannan littafi na Adabul Mufrad na babban malamin ma Sheikh Muhammad bin Ismail Al-Bukhari rahimahullah ya wallafa, da ke gudana wannan masallaci ta Mus'ab bin Umair na nan hanyar Kara cikin garin Lafiya, irkutan jihar Nasarawa, Najeriya, a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Da muna nan, wannan shine fefen mu ta 77. Karatun satin baya ta 76 ne, amma mun yi kuskure mun ce 75. 76 ne satin baya, yau kuma shine fefe ta 77. Muna roƙon Allah isbati, muna roƙon Allah Allah ya sauƙaƙa daidai a harshen mu, ya ba mu ikon furta shi. Duk abin da yake kuskure ne, ya Allah kaka ba mu ikon furtawa. Ya zama la mahalatan, to ya Allah ka gafarta mana. Ya Allah ka azurta mu da wannan aiki, da mai karatun da masu sauraron, ya Allah ya sa muna yi don Allah. Sa'annan Allah ya tara mu cikin lada, ya zuwa mana shi a cikin mizanin kyawun ayyukan ranar alkiyama. Na'am, muna nan a wannan babi ta 124, babu al'imbisadu ila nas, babi na shimbidan fuska wa mutane, sauƙaƙa wa mutane. Wannan mun hadisi ta 247, yau za mu tashi a daidan kan hadisi ta 248. Da malam ke cewa da sana Isa bin Allah qal حدثنا عمرو بن حارث قال حدثني عبد الله بن سالم الأشعري عن محمد وابن وليد زبيدي عن ابن جابر وهو يحيى بن جابر عن عبد الرحمن بن جبير بن نفير حدثه أن أباه حدثه أنه سمع معاوية يقول: سمعت من النبي صلى الله عليه وسلم كلاما نفعني الله به، سمعته يقول، أو قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنك إذا اتبعت الريبة في الناس أبسطتهم. قال: فإني لا أتبع ريبة فيهم فأفسدهم. Na'am. Wannan hadisi an kamo sa ne daga Jubair bin Nuqayr, cewa babansa ya bashi labari annahu sami'a Mu'awiyatu yaqul, cewa ya ji Mu'awiya na cewa sami'tu minan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam kalaman. Mu'awiya na cewa na ji wata zance a bakin Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, nafa'ani Allahu bi, Allah ya amfanar da ni da wannan kalma din, in ji Mu'awiya. Sami'tuhu yaqul, ce na ji shi yana cewa, au qala sami'tu rasulullahi. Wannan marwanci yayi shakka kenan. Imam Mu'awiya ya ce sami'tuhu yaqul, ko ya ce sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul. Wannan tagwaran adalci kenan wayannan bayin Allah. Gudun kurin kada a faɗa abin da baka faɗa ba ce ka faɗa, ya zama an ba ƙarya. To haka inda yake shakka sai ya faɗa duk kalmomin guda biyu, ko wannan ko wancan. Tun yanzu labari yake bayar ba nashi ba ne, inda ya ji yake so ya faɗa. Ya ce ko ya ce na je shi yana cewa, ko kuma ya faɗa da lafazin na ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa. Na'am, yake cewa innaka idza taba'ata ribatan fin nas, cewa lallai kai idan kana bibiyan abubuwan labari na rashin tabbas ga mutane, absattahum, zaka bata su. Labari ay riba bi ma'ana shak, shak abin da yake babu tabbas, ka samu labari akan wani kuma babu tabbas, shine riba akan mutane. Ba za ce to idan kana bibiyan irin wannan zantuka akan mutane, zancen na babu tabbas a faɗa maka akan wani sai ka bi kai aiki da shi, ba za ce absattahum, to za ka ɓata mutane in za ka dinga bibiyan irin wannan labarin. Zai wuya a samu mutumin kirki a wurinka. Ƙwala sai ya ce fa inni la attabi'u ribatan fihim, in ji manzo Allah ya ce to da haka ni ba na bibiyan duk zantuka na faɗa ma akan mutane in dai babu tabbas. Fa ufsidahum, balle na ɓata su, balle na ga cewa kowa mutumin banza ne gaba gare ni. Ba na bibiyan aikin mutane in dai babu tabbas. Aiki na wannan me yasa malam ya kawo shi a babin shimfiɗawa mutane? A yayin da zaka ki karɓan maganganun banza akan mutum akan sanda aka baka labari, shine zai baya zuwa ya samu kyakkyawan mu'amala a wurinka, wannan ne zai sabauta ya samu sauƙi a wurinka. Amma yayin da yake kallon ka matsayin mutumin banza, ina da zai samu shimfiɗin fuska a wurinka? Ba zai samu ba. Kyakkyawan mu'amalan da zai samu da ya kamata a samu a wurinka shi ba zai samu, domin a wurinka shi mutumin banza ne. Sannan me yasa yake kallon ka matsayin mutumin banza? Wancan labarin. Shi yasa malam sai ya sa shi a ƙarƙashin me? Al-inbisadu ala nas ko ila nas, shimfiɗa zuwa ga mutane. Kaga kenan wannan abin da ke ƙara tabbatar maka shine me? Jita-jita. Da farko, ƙin yadda da jita-jita. Ba ka faɗin abu sai kana da tabbas. Ba ka faɗin abu sai kana da tabbas. Yasa Allah ya faɗa cikin suratul Hujurat kai tsaye, ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binabayin, ya ce fa tabayyan. Me dalili? Ce an tusibu qauman bi jahalati wa tusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ce wa alamu anna fikum Rasulallah.
Law yuti'ukum kathiran min al-amri la'anantum, wallahi la'anantum ya Allah. Yace ya kuna kuka yi imani, idan fasiki ya zo muku da zance, to ku nima bincika, ku yi bayani, ku nima bayani gaskiyar magana. Kar kawai a faɗa muku magana mai tada hankali akan mutum ko akan wasu mutane, ku hau kai ku zauna kuma ku yi kunci akan wannan. Wannan ba daidai ba, ba daidai ba ne haka. Abin da zai baka mamaki a ƙarƙashin wannan aya, ka kalle lokacin da aka saukar da wannan aya. Tunda an yi duniya har duniya ta ƙare, ba za a yi lokaci mai tsada mai albarkan wannan lokacin ba. Ba taɓa yi lokaci mai tsada na albarka irin wannan lokacin ba. Lokacin da aka saukar da wannan ayan, tun zamanin Annabi Adam har zamani na ƙarshen da za a mutu a kai, babu lokaci mai tarin albarkan wannan lokacin. Amma ku kalla duk da albarkan wancan lokacin da ya fi kowane lokaci albarka, kalla inda Allah ya faɗa magana, in ja'akum fasiqun. Duk da tsadar lokacin, ba za a rasa fasikai a lokacin ba. To me kake tunana wannan lokacin? An ɗaure yi, an ɗaure yi, an ta ɗaurayan lokutan. Wannan dole ka yadda wannan lokacin namu shine na baya da dangi can can. Duk wani bala'in da duniya kan iya samun kansa a ciki na ƙarshen zamani, to a wannan lokacin namu an fara abin. Sai daga ce bai yi yawa ba, bai tumbatsa ba, amma an fara. To amma ka kalli wancan lokaci mai tsada, manzon Allah na rayu. Manzon Allah ya ce babu lokaci mai tsada irin lokacin da yana rayuwa a cikinta. Amma Allah kuma ka kalli kuma aya ya sauka kan suwa, akan mutane sun fi kowa alkhairi a duniya. Jama'an da aka saukar da wannan aya a kansu, yan uwa, in ban da annabawa ba taɓa yi mutane masu kirkin su ba, kuma ba za a yi ba. Amma tare da haka kuma sa'an nan su suka daga cikin su aka samu wanda ya zo da labari da ya sa ayan ya sauka. Abu na gaba, shi wanda ya zo da labarin da cikin su kuma ba yana cikin munafukai ba ne, balle ka ce bara gurbi ne, ba shi cikin munafukan sahabbai. Can ayan nan da zamanin da ayan ya sauka ne da wannan lokacin namu, ashe ya dace ma can zo maka labarin maka kiyar da ne ma ka kai wa lama ne ma bincika. Haka ne kama kiyar da kawai ka ce ƙarya ne kawai, in dai zaka haɗa shi da abin da ya faru a wancan zamani. Amma Allah ya ce lallai akwai fasikai a ciki, to ba ta bayyana. Me dalili? Ya ce an tusibu qauman bi jahalatin. Shine abin da manzon Allah ke faɗa a nan, ya ce yake ce mana absabtahu, zaka bata su, ai an tusibu qauman bi jahalatin, zaka yi hukunci akan mutane a bisa jahilci, ba a doron laifin su ba, saboda kai aiki akan labarin aka kawo maka akan su kuma ba haka ba, ba kai bincike ba. Shine abin da manzo Allah ke fasara shi absartahum da Allah ya faɗa, an tusibu qauman bi jahalatin fatasbihu ala ma fa'altum nadimin. Sai kuwa ya gari kuna da daman hukunci da kaka dora akan su da ta bayyana cewa babu laifin su. Har Allah na ƙara tunasar da su, wa alamu, ku sani, anna fikum rasulullah, a cikin ku akwai manzon Allah. In zai bibiye duk abin da za ku faɗa ya hukunci a kai ba tare da bincike ba, wallahi za ku wahala ne, ku ne za ku sha wahala, ba ruwansa, ba abin da zai same shi, ku ne wahala naku ne. Bi ma'ana kenan ashe kaga wannan hadisin abin da ke ƙara nuna maka shine me? Duk inda ka samu labarin, duk inda ya kai da tada hankali, wallahi ka samu natsuwa kawai. An yi ya bi shirin masaki, wani zai ce maka na rantse maka da girman Allah a gaba na abin ya faru, kuma wallahi ba shi a wurin. Ai wannan ya bi so toro mai shirin masaki, ya yi so barkatai, ya maka rantsuwan kaza ne, kuma wallahi ba shi a wurin. Kaga ga dalilai sun zo da zaka yarda da maganar a zahiri, amma ina, wallahi ba zai yi ba wani tabbacin gaskiya. To shi manzo ke cewa a hir ɗinka duk labarin aka zo maka da shi akan mutane, kawo kai ka zauna, in Zaka waye gari kaga duk mutane ke kewaye da kai ba mutumin kirki. Musamman da rayuwar mu ya zo kan yanzu, wasu da munafinci suke cin abinci. Wani ya bata ka shine damuwansa. Abin da kake samu, rayuwar da kake yi, dan abin da kake da shi, shi kuma shi shine baya so. Don haka zai duk abin da zai iya yi ya riga ya raba ka da abin, kuma baka san mai na rayu ba. Wannan shine zamanin da muke ciki a yanzu. Shi yasa manzo nake ce to ni ba na bin maganganu akan mutanen da babu tabbas. Ba observe, balle na bata su. Ba na bi, zaka kuma haka za ku yi. Kayanki na wannan me yake nuna maka? Tsaban tsari na zamantakewa. Wallahi yan uwa, duk wayannan tsare-tsaren fa duk manzo Allah ya kawo su, malai ya hada su a wannan littafin, inda za mu kiyaye su, wallahi za mu zauna salin alin babu damu. Don haƙƙi ne na zamantakewa. Wani labarin za ku bayan ga daga hankali zai ga wasu coincidence da sun zo wanda suna tabbatar maka abin kusan gaskiya ne. In za a bi kuwa zai gani na wallahi ba haka ba. Amma sai ka samu natsawa zaka samu wannan da menene wannan garaban, sai ka samu natsawa. Sai ka samu natsawa. Ka kalla Nabi Yusuf, mai ubangidansa ba zuwa ya je zuba ku buɗe kofan gida kurum, buɗe ƙofa na da wuya, sai ga Nabi Yusuf da matansa hannu, kowa na haƙi. Ta ce ya nemi mata yi zina da ita ne, shine ta ciccibo shi, shi kuma ya ce ita ta neme shi yi zina, shi kuma ya neman ya gudu. Ba domin Annabi Yusuf annabin Allah ba ne, ta yaya za ya gane mai gidan ya yarda cewa yana da gaskiya? Yana haki tana haki. Allah sai ya ce to shikenan, duk labari ya zo a bincika kawai. In an bincika a samu sauƙi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to a bincika. Wannan shine abin da za mu ciro darasin da wannan hadisin ya karanta da mu. Darasi na biyu a ƙarƙashin wannan shine kai me ya da jita-jitan ka daina, ba da alkhairi ba ne. Kaga sunan yankanka da Qur'ani ya baka, fasiki, sunan yankanka kenan. Kai magana ko gaskiya ne a tsarin musulunci, tsarin manzon Allah bai yadda duk abin da kunninka ya ji bakinka ya ba da labarinsa ba, ko da gaskiya ne. Haka manzon Allah ya dora sahabbansa kai. Shine abin da iyayenmu mata, ko in ce masu karin magana, na fi jin magana wurin iyaye mata ne, cewa ciki ba dan tuwo ba ne kawai aka yi shi. Mata na faɗin wannan, ce kaga wannan cikin ba yi shi dan tuwo ba ne kawai, har da riƙa sarri. Yasa wajibi ne, to idan har gaskiyan ma ba ya da duk abin da ka ji ka faɗa ba, to ina abin da yake kuma ba gaskiya ba. Don zan nake cewa kafa bi mari ithmin an tuhaddathu kullu ma sami'a. Kaji ba, manzo ce ya isa mutum ya zama mutum mai tattaran laifi, ya ce yana ba da labarin duk abin da kunnen shi ya ji sai ya ba da labarin. Manzo ce ya isa wannan ya zama maka laifi. To na ga kuma abin da ba daidai ba ne, ba gaskiya ba ne ka faɗa. Kaga kenan wannan jan hankali ne ga masu yada jita-jita. Wajibi ne, domin akwai wani labari ko da gaskiya ne, to Allah ya ɗora mu a wurin mu musulmai yan uwanmu, bai dace mu ba da labarin zai tada hankalin musulmai yan uwanmu ba, ko da gaskiya ne. Ko harkan Boko Haram din da yankin nafa ɗin nan, kuskure ne zuwa na ba da labari. Allahumma sai a babin bayanin da za a faɗa don neman ceto ko neman mafita. Mun kurin a ji labari cewa ai yan bindiga da sun shiga ƙauye sun tada ƙauye, sannan zuwa na ba musulmai labari, ba daidai ba ne, kuskure. Shi yasa kaga tsarin musulunci, kaga gidan rediyo wallahi kuskure ne.
Duk abin da an ji sai an yada wa duniya, kowa sai ya ji. Dan tada hankalin, wanda ba tada hankalin ba, duk sai an ji. Iyaka shi bature da yake shi ya san manufan musulunci, shi sai ya zo da tsari a tsarin gidan rediyon, ba duk abin da sun ji ba ne za su faɗa. In abu mai tada hankali ne, a kashe mutane 1000, sai su an kashe mutane 100. Amma dai sai an ba ku labari da an yi kisan, amma sa rige yawan shi, wai don kada hankalinku ya tashi. To a daina faɗan mana kawai, in da ana buƙatan kwanciyar hankalinku ne, ku zauna lafiya lafiya, ku ba san sanar da ku ba. Ina zan fahimci wannan. Kaga kenan wannan babin gaskiya kenan, balle abin da yake jita jita wanda ba gaskiya ba. Abin da babu tabbas ko da gaskiya ne, ya dace mu kiyaye domin ba alkhairi ba ne. Na'am. Wannan hadisi Tabarani ya fitar da shi a cikin Kabir, Mu'jam Kabir ɗinsa, kuma hadisi ne wanda yake mai kyau, hadisi ingantacce. Na'am, sai hadisi na gaba, hadisi na 249. Malik cewa haddathana Muhammad bin Ubaidillah qala haddathana Hatim an Muawiya an Abi Muzarrib an abihi qala sami'tu Aba Hurairah yaqul sami'u udhnaya hatani wa basaru aynaya hatani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam أخذ بيده جميعا بكف الحسن أو الحسين صلوات الله عليهما وقدميه على قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم والرسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ارقى. قال فرقي الغلام حتى وضع قدميه على صدر رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم افتح فاك ثم قبله ثم قال اللهم أحبه فإني أحبه. نعم. Wannan hadisi an samo shi ne daga Aba Huraira, Allah ya ƙara yadda gare shi. Baura yake cewa sami'a udhnaya hatani wa basaru aynaya hatani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yake cewa kunnuwa nan guda biyu, idanuwan nan nawa guda biyu sun ji sun gani manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa hakan ja ba Huraira don ƙarfafa bayani kenan ko na ji manzon sallallahu alaihi wasallam na gan shi akaza bi yadayhi jami'an bi kaffin Hasan aw Husain, da hannayensa guda biyu duka ya kama hannu ko tafin hannun Al-Hasan ko kuma Hussein. Abu Huraira ya yi shakka, ya manta ɗayan daga ciki, ko Hassan ko Al-Hussein, je kanyansa kenan ko? Salawatullahi alaihima, Iran Allah ya aminci, Iran Allah ya tabbata a gare su. Wa qadamai ala qadami Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Manzala sai ya dora shi akan kadamin shi Hassan ko Hussein yana kan kadamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon na kishin gide haka, kafarsa a shimbire, ya dora shi a didan kafarsa. Ya qul, manzon ya ce da shi irqa, haura, hawa, bi mana ya hau jikin manzon Allah. Manzon ya kama shi haka yana ya hawa. Farakiyar gulam, wani yana cigaba da takawa, yana taka kwauri, ya zo gwiwa, ya zo cinya, ya zo ciki, ina haurawa jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta wada qadamai ala sadr rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bai tsaya ba har san da ya kai kan ƙirjin manzon Allah. Tafukan kafafunsa suna damfare akan ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Thumma qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sa'annan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata kai sai ya ce da shi iftah fak, buɗe bakinka ya kai yaro, buɗe bakinka. Da ya zo ɗan ƙirji sai ya ce ma yaron buɗe bakinka. Thumma qabbalahu, yaron da ya buɗe sai manzon Allah ya sumbaci bakinsa.
Qala sai summa qala, sai manzo Allah sai ya ce, Allahumma ahibbahu, ya Allah ka so shi, ya Allah so wannan yaro, fa inni uhibbu, lalai ni ma ina son sa. Daga Allah kai maka so shi. Na'am, sai dai kash hadisin sai menene Albani ya rawana hadisi, hadisi ne wanda ba ta da inganci. Sai dai abu ne wanda idan kana bibiyan inda manzala ke da Hassan da Hussein, wannan ba saba abu ba ne. Haka ma'anan hadisin zai zama mai kyau. Abinda kurin hadisin ke so ya faɗa maka kurin shine mai shimbiɗa, sauƙaƙa, taushin mu'amala ga yara ƙanana. Ba shi ba ne kurin yana cewa faɗa maka. Wanda kuma manzo Allah wurare da dama, hadisai da dama manzo Allah ya tabbatar da wannan. Har ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina sumbantan wani a gaban wani sahabi balarabin ƙauye. Ce ya Rasulullah, qalbaltahu, ka sumbace wannan yaron? Kai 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 kai, kamar na kamar kyama. Zai ta yayanka nawa ne? Ya ce wallahi ba ya suna da yaya, ina ga ya ce nawa ne, uku ne ko 10 ne, na manta. Ya ce ma qabbaltahu ahadan, ya ce duk wani yayan nawa ban taɓa sumbatan ko ɗaya ba daga cikin su ba. Wanda amsar manzo Allah ya ce da shi, ce to ya zan yi da kai idan Allah ya zare, in Allah ya zare tosiya zuciyanka, to ya zan yi da kai? Shi na ga kamar wani gwanin ta ya faɗa, ce ya rasu da wannan yayan nawa wallahi ba mutum ba ɗaya daga cikin su na taɓa sumbata. Ya ce to ya zan yi da kai, mai yiwuwa tausayi ne ya Allah ya zare cikin zuciyarka, to ya zan yi Allah ya zare, to ya zan yi da raina? Sai ya ji ya gaji kuma. Haka kenan wannan hadisin, ko da cewa hadisi ne mai rauni, ma'ananta ma'ana ne mai kyau, tausasawa da sauƙi wa mutane. Ai mun faɗa a sati biyu baya da manzo Allah da ko mu ce ba Jabir bin Abdullah ina faɗa ma Abu bin menene Amr bin As, ina faɗa ma wani sahabi da yake ba shi labarin siffofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake ce mene laysa fazzun wala gari. Daga cikin ɗabi'ar manzo Allah, laysa al-fazz, ba mai saurin fushi ba ne, wala ghalid, ba mai kaushin mu'amala ba. Allah ma ya faɗa, kuma ma rahmatin min Allah linta law kunta fazzan ghalizal qalb, bi ma'ana law menene laysa kunta fazzan wala ghalid. Haka ne, bi ma'ana kai ba mai saurin fushi ba ne, sannan ba mai kaushin mu'amala ba. Shi ne ɗabi'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma an faɗa ce kyakkyawan koyi na akanmu daga rayuwarsa. Don kana bukatan ka koya ‘ya'yanka, matanka, yaran gidanka, a shago ko a kasuwa ko ma a ina ne, kai suna jin daɗin mu'amala da kai. Ka zama musu mai sauƙi a lokacin da babu damuwa. Yawwa, ka ɗaure musu fiska, ka ja hankalinsu, ka musu nasiha, ka musu faɗa yayin da suka yi ba daidai ba. Wannan shine ƙa'ida. In ana zaman ƙalau, to su samu sauƙi gare ka. Haka wannan shine abin da hadisin yake ƙoƙarin faɗa mana. Don haka sai babi na gaba, malam ke cewa babi na 125 ce babu tabassum, babin murmushi, babin da ya zo mana bayani dangane da matsayin murmushi a musulunci. Za mu tashi a daidan kan hadisi ta 250 daidai. Ya ce حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن إسماعيل عن قيس قال سمعت جرير يقول ما رآني رسول الله صلى الله عليه وسلم منذ أسلمتم إلا تبسم في وجهي. نعم, wannan hadisi an samo shi ne daga Jarir. Jarir ke cewa ma ra'ani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam منذ aslamtu, manzo Allah bai taba gani ba tun lokacin na musulunta, Ba mu taɓa haɗuwa da manzon Allah ba illa tabassama fi wajhi, face sai ya mana murmushi a fuska, sai ya mana murmushi. Tun da na musulunta ba na zama sarar manzo Allah, manzo Allah bai bani sarakan murmushi ba. Kasan shi malalan saraka za ka samu ko hadisi ingantacce ya faɗa ce kyautata wa ɗan uwanka ko da shimbidan fiska ne, ko da haɗu da ɗan uwanka ne a hanya ka mishi murmushi, ladan sadaka za ka samu, ji manzon Allah. Wala talka akhaka ko wajhika ilayhi munbasit. Wannan shine mun ce wani babi da muka gama da ce ko da ɗan uwanka da ka haɗu da shi, shimbiɗa mai fiska, za ka samu ladan sadaka. To haka jirge cewa tun da na musulunta manzo bai taɓa haɗuwa da ni ba ba ci ya mana murmushi. To kai ma ka koya. Kuskure ne a haɗu da kai a yi gaisuwa amma fiskanka ka ɗaure shi janjan. A ba haka ba ne. Bayan ladan gaisuwa da kuka yi, kila kun yi musafa, akwai ladan shi daban. Ka yi murmusa kurin fuskanka wa wani ɗan wanka da kuka haɗu, shi ma akwai ladan shi. Don musulmi ba abin da yake yi a araha ya ji a banza, duk abin da ka yi na alkhairi sai ka samu. Ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Duk abin da kuka aikata na alkhairi, duk kashin sa, to sai ka same shi nan tashin alkiyama wurin Allah, sai ka ga ladan shi. Don haka shimfiɗan fiska na da kyau. Wannan bahaushe ke cewa ya fi na tabarma. Ka murmusa, ba haɗuwa da kai kuma ka yi kamar na shanu ba, fiskan ka daure, kuma ba ɓata fiska kai ba. A to ka sake mana, sake halittanka ne, ka koya mana. Ba na koya ɗabi'un ba kyawawa ba, ɗabi'a ba naka ba ne, amma za ka koya ka sa saboda alkhairin da ke cikin ɗabi'u. Don haka na daga cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka haɗu da mutum ka murmusa fuskanka, murmusa, ko yaro ne ƙarami kuwa. Tunda manzo Allah na yi da Jarir ɗin nan, ai Jarir kaman ƙarami ne, manzo Allah babba, amma gashi manzo Allah murmusa masa. Don haka hadisi, wannan abin hadisin ke so nuna mana kenan, murmusa don ƙara nuna cewa saukin kai ne gawa ga mutane. Kar ka zama kana daga kanka ga mutane, kamar da wasu menene Luqmanul Hikima ya faɗa wa ɗansa ko wala tajal khaddaka linnas wala tamshi fil ardi marahan. Kaka dinga daga fiskanka daga barin mutane, kana tafiya a ban kasa kana takama. Ba mahaifin Luqman menene Luqman Hikima na faɗa wa ɗansa ya ce kar ka ya murmusawa mutane. Ko sallama ne ka zo ka sami mutane, za ka wuce, za ka zo sallama, kana sallama fiskanka a sake, wannan sunna ce, za ka samu ladan sadaka bayan ladan sallama na kai na gaisuwa. Wannan shi ne hadisi ne ingantacce, Buhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Sa'an nan sai lokaci ya yi ko ma akwai lokaci wura? Lokaci ya yi ko? To za mu ƙara wannan hadisin kaɗan, gani ko za mu iya ƙarike. Hadisi na gaba, hadisi na 100, kashin hadisi na biyu kenan, ƙarƙashin hadisi na 250 da 50 daidai ko da 51, kamar da shi ya rubuta cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, dan Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi na cewa idan kullu min hazal babin, wani mutum, wani yadkhulu fi hadha babi rajulan, wani mutum zai shiga ta wannan kofan yanzu, min khairin zi yamanin, daga alkhairin maboci Yaman, ko daga alkhairin mabocin wadata. Haka duk inda ka baza yamnin sai zama wadata, Yamanin sai zama Yaman. Na ta fahimci wannan. Ko mabocin dama, bi ma'ana dai kenan alkhairi. Ala wajhihi mashatul malak, a fiskan sa akwai shafin mala'ika, Shafan mala'ika a fuskarsa. Fada kalar Jarir bin Abdullahi radiyallahu anhu. Sai Jarir wanda ya wannan hadisin cewa tun da ya musulunta manzo Allah bai taba doshi sai ya mishi murmushi ɗin nan. Kuma sai Jarir sai ya shigo. Dama kafin ya shigo manzo Allah ya fara. Ya ce yanzu an jima kaɗan nan wani mutum zai shiga da mafi shine yana cikin mafi alkhairin mabota Yaman ko mafi alkhairin mabota dama. A fiskansa akwai shafan mala'ika. Manzo na rufe baki gurin sai ga Jarir bin Abdullah sai ya shigo ciki. Sai yana cewa kenan wannan siffar nawa ne ne? Jarir bin Abdullah. Ashe kenan wannan me yake sai nuna mana? Ɗabi'a ce kyakkyawa na salihan bayi. Haka ne? Sa'an nan kuma ashe mutumin da ke sake fuska, yawan murmushi, wannan alama ce na mai shafan mala'ika. Duk da cewa wannan sai zama mai wata gara ba ta musamman da an kebantawa Jarir da shi. Amma yayin da ka sake fiskan ka, ka kai kamanceci ne da fiskan da mala'iki kan shafa. Haka ne ko ba haka ba? Duk wannan me yake sai nuna mana shine muhimmancin sakin fuska a ma'amala da mutane. Kowane ne da za ka yi mu'amala da shi, kowanda ba musulmi ba ne. Wannan haka ake buƙata ka ɗabi'antu da shi. Wannan hadisi Ahmad ya rawaito shi, Sani ibn Shayba ibn Abi Shayba ma shi ma ya rawaito. Albani kuma ya inganta hadisin, ta hadisi ne dai ingantacce. Don haka ina ganin za mu matsaya, abin da muka wada daidai Allah ya ba mu lada, na kure a ciki wannan azanci na daɗin Allah ya fi muna. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalam.